Kansa wannan yaro, ai a gidan yaron na haɗu da shi. Maimakon a matsayina na babba in ɗora shi, in mishi nasiha, in ɗora shi akan hanyar daidai, Rabi. Rabi, ban yi haka ba. Yaron nan sai na ɗora shi akan wasu hanyoyi sababbin laifuffuka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu gashi nan yaron na fito, shi ma yaron ya fito, kuma Allah ya sake haɗa mu da shi albarkacin mahaifiyarsa, dan dai kawai girma abin da
Ba zan iya rabuwa da Sumayya ba. Na yi iyaka bakin ƙoƙari na kan in ga na rabu da ita ko na cire ta a raina, amma na kasa.
Shugaba, na sani soyayyar ku da kai da Sumayya famanan soyayya ce, ba za ta taɓa gushewa ba, sai dai a ɗauki love ɗin a goge heart ɗin gabaki ɗaya a ƙwaƙwalwarka, a wanke komai, ka dawo kawai baka ji kana so kuma baka ƙin kowa.
Auren nan faɗuwa zai jawo fadan nan ba riba ba.
Haka ne, waziri. Madaki, me kace?
Ai ni abin nema ya ɗaure mun kai. Dan na ji ma mai martaba yana cewa mawaƙiya ce yarinyar.
Tabbas.
Ai mutunci ya riga ya zube. Sai dai mu ce Allah ya tsayar nan.
To ai ba komai ba tukunna ma.
An yi mana, ranka ya daɗe. Tunda har ya kai kansa wajenta, ya kuma gabatar da kansa a wajen iyayenta sun san shi. Jama'ar unguwa su ma sun san yau ɗin sarkin gabas yana zuwa zance wajen mawaƙiya.
Yanzu kana so ka ce za ka faɗa su baba ka tura su je su yi maka baikon siyama, sannan kuma ka zo ka ce ka fasa?
Ina son Sumayya.
Wai me yake damun ka ne kuma?